Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, yanzu yanzu saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Nijar a dangane da batun sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar watakon Muhammadu Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin watakon Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa zai saki tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin watakon Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka ga wani cikakken saƙo wanda ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurara a dangane da batun sakin Bazoum ɗin. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu sabon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa zai saki tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum bayan shafe kwanaki ko kuma mu ce watanni da ya a garkame, domin kuwa tun bayan juyin mulki da aka yi mai aka sa shi a guri ɗaya ba a ƙara barinsa ya fito ba, inda a yanzu haka kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito sun nemi afuwar cewa a saki Bazoum ɗin bayan an mai juyin mulki, amma kuma ba a sake sa ba. Sai a yanzu sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani ya fito ya bayyana wa mutanen ƙasar Nijar cewa zai saki Bazoum ɗin a cikin wannan watan azumin da muke ciki. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken rahoton, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe a kan maganar sakin Muhammadu Bazoum ɗin, tsohon shugaban ƙasar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda maganar ta kasance. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Wasu rahotanni na nuna yiwuwar sojin da ke mulki a jamhuriyar Nijar su iya amincewa da sakin hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad da iyalansa ko daga wannan lokaci a yanzu. Mabambantan majiyoyi daga cikin Nijar da makwabciyarta Najeriya sun tabbatar wa jaridun Najeriya shirin sakin hambararren shugaban cikin watan da muke cikin na Ramadana. A cewar bayanan, har yanzu akwai dambarwa dangane da buƙatar hambararren shugaban da ci gaba da zama a cikin Nijar ba tare da fitarsa kowace ƙasa ba, wanda shine dalilin da ya kai ga gaza sakinsa har a wannan lokaci. Fitaccen malamin addinin Islama a Najeriya Sheikh Ahmad Gumi ya ga wato ya mika ya game da kakkausar suka daga ɗaiɗaikun al'ummar ƙasar, musamman a mabambantan dandalin sada zumunta, bayan tayin da ya mika na shiga tsakani idan ceto ɗaliban firamare da sakandaren garin Kuriga 287 waɗanda 'yan bindiga suka sace a makon jiya. A ranar Alhamisin da ta gabata ne 'yan bindiga suka farwa makarantar firamare da sakandaren garin na Kuriga da ke karamar hukumar Chikun a jihar Kaduna tare da sace ɗaliban su 287. Sai dai wata sanarwa da ofishin Gumi ya fitar ta bayyana aniyar malamin ta ganin ya taimaka wajen tattaunawa tsakanin gwamnatin Najeriya da 'yan bindiga da nufin kuɓutar da ɗaliban. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta MSF ta bayyana damuwa da yadda ayyukan jin ƙai ke ci gaba da taɓarɓarewa a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, a wani yanayi da jama'a ke ci gaba da buƙatar agaji. Cikin shekarun baya-bayan fiye da iyalai 600,000 rikici ya raba da matsugunansu a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, wanda MSF ta ce yanzu haka suna cikin matsanancin buƙatar agaji.
Kotun ɗaukaka ƙara a Mali ta tabbatar da hukuncin ɗaurin watanni 18 kan ɗan fafutuka Ras Bath da ke gabatar da shirye-shirye a gidan rediyo bayan samunsa da laifin haɗaka da masu aikata laifi sai kuma ɓata wa ƙasar suna. Hukuncin kotun na yau ya haɗa har da hukuncin farko na shekara guda da kotu ta yanke wa Bats gabanin ya ɗaukaka ƙara. Ministan Senegal Sidiki Kaba ya bayyana cewa sun shirya tsaf don gudanar da babban zaɓen ƙasar da ke tafi a ranar 24 ga watan nan, duk da yadda lokacin zaɓen ya zo a ƙurataccen lokaci. Amma
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken rahoton, na san cewa ka ji batun sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suna farin ciki da batun sakin Bazoum ɗin. A yanzu haka mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum ya bayyana wasu abubuwa kafin juyin mulkin da aka yi mai a dangane da ci gaban da yake nema ya kawo wa ƙasar Nijar ɗin. Idan ba za ku manta ba, ya bayyana cewa zai canza kuɗin Nijar ɗin, ma'ana a daina amfani da sefa, shi a san samun sama a dawo amfani da kuɗin ƙasar Najeriya. Amma Allah bai yi ba, sai aka yi mai juyin mulki. Amma a yanzu haka maganar da muke muku ba, sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani yana yunƙurin canza kuɗin ƙasar Nijar ɗin na yanzu wato sefa. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dai a dangane da batun sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum, domin mutane da yawa suna farin ciki da sakinsa, wasu kuma da yawa ba sa farin ciki da sakin Bazoum ɗin. Haka zalika kuma idan ba za ka manta ba, ka san cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi mulkin sojoji su ɗebi wa'adin kwanakin da za su yi a kan su sauka daga kan kujerarsu su ba wa hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. Amma har yanzu ba a samu cikakken rahoto ba a dangane da ɗiban kwanakin wa'adin da suka yi na cewa za su mayar da mulki hannun hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka dai mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da sakin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. Duba da irin yadda a yanzu haka suna da masoya a ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Nijar ɗin na yanzu da kuma na da, amma kuma a yanzu haka wasu da yawa ba sa burin wannan shugaban ƙasar Nijar ɗin na yanzu ya sauka daga kan kujerarsa ya mayarwa da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, domin kuwa sun bayyana cewa yana kula da ayyukan ƙasar Nijar ɗin sosai. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan labarin da muka kawo muku.